Shugabannin da ke ganin ana kashin mutanen su kawo ido su saka. To wai shugaba ko shugabanci bai kiyaye rayukan talakawa, me amfanin wannan shugabancin? Ai bai amfani ba. To kaga yanzu tun 'yan ƙasa suna kashe 'yan uwansu 'yan ƙasa, to yanzu ga baƙi nan sun shigo, su fa ba ma 'yan Najeriya ba ne. Lakurawa, Lakura aka ce musu komi? Lakura, eh? Lakurawa, Lakumawa, mimun ce ba ra'un ba ko? To laku, eh? Lakurawa, to kaji ni an daidai ba kai ba. Lakurawa. 'Yan Najeriya ne, to kai wani lalaci ya wuce wannan. Yanzu suna aikin me? Bari mu jefa tambaya ga Tinubu. Ko da yake ai ba Tinubu ya rufe bodoji ba ko? Mai gida ne ya rufe bodoji, sarkin miyagu. Eh? Amma da ya zo shi ma sai ya tabbatar. An yi a buɗe bodoji, an ce ba a buɗewa. Tun farko wai bodojin nan na arewa da an ka rufe, me dalilin da an ka bayar na rufe su? An ka ce saboda hana shigowar 'yan ta'adda da kuma makamai. To da 'yan ta'adda da makamai wanne ne ya bar shigowa? Ba wanda ya bar shigowa. Iyaka sun kashe mana rafi waje, ba su gina mana cikin ɗaki ba. Eh? An ka hana shigowa da shinkafa. Lokacin nan buhu guda na shinkafar waje an ka gane ka da ita, gara an kama da bindiga AK-47 ko 49 da aka maka da buhun shinkafa. Har umarni wani mai ba da umarni ya bai, duk wanda aka da buhun shinkafa an ka tare motar ta kitse a harbe. An kashe mutane zai yau akan sun ɗauki shinkafa. Eh? To ga 'yan ta'adda tun ma ƙanana na shigowa har ga Lakurawa sun shigo. Wani ya ɗazu wani ya ce min wai yawan sun kai mutum 500. Ni ce, to 500 bakin mina compared to sojojin Najeriya? Su ko sojojin Najeriya su ko ɗari nawa ne? To me aikin su? Suna cikin bariki sun ci tuwo sun yi bulbulbul. An kwashi taiba. Kuma su babu abin da suke so kamar irin wannan. To ga ta samu, amma masu ba da umarni sun ƙi ba da umarni. Don ku san jama'a akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Don haka muna kira gare su, duk da yake wannan kiran ba zai yi daɗi ba kuma ba za su saurare ba. Cewa in sun san ba su iya lalurar ga, da Allah su jaye mu samu masu iya yi mu sa su. Sai su ce mu jaye, to kuɗinmu da muka kashe fa. To ku yi niyya ku hidda kuɗinku da muka kashe. Har riba ma ku ci, amma ku jaye lalurar ga da ke in kuna iya ta. In dai har wasu baƙi na tasowa da wata ƙasa, su zo su kama yi ma mutanen ku ɗauki ɗaiɗai suna kashewa openly, bayyane, kuma suna nan cikin haraba ƙasar ku wadda kuke da iko, kuma an kawo ido an samu su. To yana ganin shugabanci nan dai bai amfani ba. A bai amfani. Duk mulkin da bai iya kare rayuka da mutunci da dukiyar talakawansa, wannan mulki da shi da babu duk ɗai. Don waɗannan su a manya-manyan abubuwan da ya kamata mulki ya kula da su. Kula da rayukan jama'a, kula da dukiyoyinsu, kula da mutuncinsu, kula da addininsu, sannan kula da hankalinsu. Waɗannan su ya kamata a ce su an wajibi kowace irin gwamnati kula da shi. To kaga su ne kuma an kai banza da su go. To Allah shi agaje mu. Amma dai bai kamata a ce irin tarin sojojin da an gare mu Najeriya, har wasu 'yan ƙwarori na iya shigowa bodan Najeriya kuma su kawo mana farmaki, su kama kashe 'yan ƙasa suna ɗaukar dukiyoyi. Yanzu ƙauyen Augie da an kace sun kashe mutum 10 sha wani abu. Ko? Me ja faɗa? Bisashen sun ka ɗauka. Sun kwashi bisashe. Don haka sai matasa sun ka ce su ba su yadda ba. Sun ka te sun ka tunkare su. Kaji yadda ya kamata a rinƙa wa 'yan ta'adda ko? Sai dai su ma an ce an kashe wasu, sai dai waɗanda an kashe nasu ba su da yawa. Kuma sun ɗauki gawawwakin. To ni dai wannan na faranta min rai. Ni kullum ɗan ta'adda ya zo, kada ku bari ya koma gida lafiya lau. A tunkare shi, kada a yi mai gudu, a tunkare kuma a tabbatar da shi ma an yi mai aibi. Yadda suke maza haka kuma maza ne. To bai kamata a kama korar kamar ana korar shanu ba. Muna roƙon Allah shi da adda iko, waɗannan musibbun da ke shigo musamman jihohin Arewa, Allah, ba mu da inda za mu kai kuka sai gare ka. Allah, kai mana maganin su. Kaga mun fara murna cewa Boko Haram ta kwanta. Mun abin ga an samu sauƙi game da matsalar Boko Haram. Ana nan sai ga bandit sun tashi. ‘Yan uwanmu da muke zaune tare da su, addini guda, komi namu guda da su, sai sun ka tashi, sun kama kashin ‘yan uwansu. Sai murna ta koma mana ciki. To yanzu ana nan ana son a ɗauki mataki game da bandit, kuma sai ga Lakurawa sun koshin. To wacce za a yi? Amma dai duk waɗannan wallahi da a ce gwamnati da gaske ta kai, wallahi duk ba komi ba ne ga gwamnati. Duk waɗannan wallahi ba su ko isa gwamnati faɗa ba. Sojojin da an gare mu Najeriya, da 'yan Boko Haram, da su waɗannan 'yan firkakin Fulani, lalatattun Fulani, bandits, sannan da Lakurawa, wallahi inda gwamnati da gaske take, duk waɗannan ba wata matsala bace ga sojojin Najeriya. To muna roƙon Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba, wannan hadisi kamar yadda nace hasanul ligairihi ne ko? Don haka yana nuna dole a tashi a yi wa'azi. Ka gani, kamar yanzu abin da ake wa gwamnati, kaga muna jawo su ku zo aikin da ya kamata ku yi ba ku yi ba, ga mutanen ku na ana kashewa. Ba haƙƙin mu ne mu masu wa'azi kare rayukan jama'a ba, mu haƙƙin mu kawai mu faɗi. Mun faɗi ko ba mu faɗi ba? Wa adda haƙƙin kare rayuka da mutunci da dukiyoyin mutanen ƙasa? Shugabanni. Don haka muna tunatar da ku shugabanni, ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. In ba ku kare dukiya da rayuka da mutuncin mutanen ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Mun yo dai ba da daɗewa cikin wannan littafin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkan kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi ga abin da an ka bashi kiyo. Yace shugaba makiyayi ne ga talakawan da an ka bai, kuma sai Allah ya tambaye shi. Don haka shugabannin Najeriya sai Allah ya tambaye game da mutanen Najeriya. To Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu qala, ya ayyuhan nasu, innakum taqra'una hadhihi al-aya, ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, innan nasa idza ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin min indihi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Ibn Hibbana fi sahihi. Hadisin mu na gaba ya ce an karɓo shi daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yarda Allah tabbata gare shi, babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun babban na hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun babban wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai na san Abubakar, ko da laifi gare shi, in dai manzon Allah na da girma gare ka, kuma taren Abubakar da manzon Allah, inda manzon Allah na da girma, to ko laifi Abubakar yayi, ina ganin ya cancanci a raga mai saboda tare ne da manzon Allah. To Allah ya shirya da mu. Yace an karɓi wannan hadisin daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Abubakar ya ce, ya ayyuhan nasu, wato ɗumumuwa an ka samu, wasu na ganin ai ga wata aya can ta Alƙur'ani, don haka yin wa'azi ba wajibi ba ne. Allah ya ce, "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum." Wasu na kawo hujja da wannan ayar, suna ganin yin wa'azi, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ba wajibi ba ne dangane da wannan ayar. To shine da wannan magana ta kawo ga Sayyidina Abubakar, daɗa sai ya tara mutane ya yi musu huɗuba. Yace, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, lalle ku kuna karanta wannan ayar, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, alaikum anfusakum, ana umurninku da ku tsare kawunanku. Alaikum anfusakum, ay alzimu islaha anfusikum, ku lizimci kyautata kawunanku, ku kiyaye rayukanku daga sabon Allah, Wa hafazu anfusakum anil ma'asi, ku tsare rayukanku daga sabon Allah, shine alaikum anfusakum, ku kama kawunanku. La yadurrukum man dalla, duk wanda ya bace, la yadurrukum, ba zai cutar da ku ba, idza tadaitu, in dai ku kun shirya. Muna tare? Aya ce ta Qur'ani cikin suratul Ma'ida. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shine cikon aya. To wasu sai sun ka kawo hujja da wannan ayar, tunda Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, sun ka ce a kai dai yi ƙoƙari, nafsi nafsi, kowa ya ji da kai ne, yi ma wani wa'azi ba dole ba ne. To sai Abubakar ya ce ko alama. Sai ya ce mutane na karanta wannan ayar alhali wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, amma ni kuma in ji Abubakar, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innan nasa, lalle mutane, idza ra'aw zalima, in sun kaga azzalimi, falam yakhudhu ala yadayhi, ba su yi riko ga hannuwansa ba, su kame hannuwansu hana mishi zalunci, to aushaka, an yi kusa, an ya ummahumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya game su bi iqabin min indihi, da wata irin azaba daga wurinsa. Sanda duk azzalumi ya tashi yana zalunci, mutane sun ka kawo ido sun ka saka, sun ka ƙyale. To ni dai ban yi zalunci ba, kuma ba a zalunce ni, don haka min rana da abin da yake yi. Sanda duk mutane sun haga azzalumi, ba su yi riko ga hannuwansa, me ma'anar su riƙe hannuwansa? Su hana shi zaluncin nan. Ko? Sun ka hana shi zalunci, sun ka yi aiki da waccan aya. Ko? To sai annabi ya ce an yi kusa Allah Tabaraka wa ta'ala ya game su da wata irin azaba ta da wuri ne. Kenan Allah ya sauko azaba wadda za ta shafi kowa da kowa. Rawahu Abu Dawud, da Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi. Wa qala Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce, haka yake. Allah shi ƙara yin rahama ga Tirmidhi. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah shi ma ya fitar da shi, wan Nasa'i, da Imam Nasa'i, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban, fi duk waɗannan malaman, da Abu Dawuda, da Tirmidhi, da Ibn Majah, da Nasa'i, da Ibn Hibban, malamai biyar kenan, duk sun fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Muna tare? To tunda ya inganta, mai hadisin ke nunawa? Ashe kenan da yawa mutum ke karanta ayar Qur'ani amma ya aza ta ba ga mahallinta ba. Kuma wannan ba baƙon al'amari, kaga tun zamanin sahabbai, tun zamanin Sayyidina Abubakar ake yin haka nan. Wasu sun ka jawo ayar nan ta cikin Suratul Ma'ida, inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ya ku waɗanda sun kai imani, ku ji da kawunanku, ma'ana ku tsare kawunanku daga sabon Allah. Ku yi ƙoƙari ku lizimta ma rayukanku abubuwa na nagarta, ku nisanci sabon Allah. Wanda duk ya ɓace ba zai cutar da ku ba inda ya kukun shari'a. Sai sun ka ɗauko ayan nan sun kai hujja da ita, to tunda Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza, kenan wa'azi ba dole ba ne. Kaga ayat ta zama hujja gare su ko alama ba ta zama hujja gare ba, ba alal idlaqi ayat ta hana wa'azi ba. A to me aya ke karantarwa? Ayat tana nuna cewa kowa ya yi ƙoƙari ya yi jihadun nafsi, ya yaƙi zuciyarsa, ya yi ƙoƙari ya aza rayuwarsa ga salaha ta zama ta ƙwarai. Domin ai yana cikin matakan wa'azi. Kai baka gyara kanka ba, to wa zai saurare ka in ka zo wa'azi? Matakin farko na wa'azi, in dai kana son wa'azinka ya tasiri, to ka yi ƙoƙari ka gyara kanka. Ina fatar kun fahimta. To shi abin da ayar ke nunawa, ku yi ƙoƙari ku gyara kawunanku. To in kun ka gyara kawunanku, wanda ya ɓace wannan